Wajibin kowane ɗan harka ne ya fahimci manufar harka Islamiyya. Cewar Malama Zina Ibrahim. Da misalin ƙarfe 10 na safiyar yau Asabar 18 ga Afrilu 2026, wanda ya yi daidai da 29 ga Shawwal 1447. 'Yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky Hafizahullah suka ci gaba da gudanar da gagarumin mu'tamar na ƙasa da ƙasa a rana ta uku a jihar Bauchi. Bangaren dandalin 'yan uwa mata da ɗalibai da malamai ne na harkar musulunci ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Zakzaky Hafizahullah ne suke shirya taron, wanda taken taron shine halin da muke ciki, ina mafita. Bayan buɗe taron da addu'a, sai mawaƙa suka haskaka muhallin da waƙoƙin gwagwarmaya, daga nan aka saurari jawabi daga bakin Malama Zina Ibrahim akan maudu'i mai taken hadafin harka Islamiyya. Malama Zina ta fara jawabinta ne da cewa wannan maudu'i na hadafin harka Islamiyya kowane mu'tamar ana bayani akai, kuma ba za a fasa ba har sai kowannenmu ya san menene hadafin harkar nan. Ta ci gaba da cewa yana da kyau mu dinga tunatar da kanmu menene hadafin wannan harka ɗin, sannan wajibin kowane ɗan harkar musulunci ne ya san wannan. Ta ƙara da cewa kafin sanin hadafin harka zan tunatar da mu cewa me ya kawo mu duniya, mun sani cewa Allah Ta'ala ya halicce mu ne don mu bauta masa. To sai Allah ya ba mu halitta zaɓi, ko ya bi shi ko ya ƙi bin sa. Allah ya faɗa mana wannan a cikin Suratul Ahzab, ta tunatar. Wanda ya bi Allah zai mallaka masa duniyoyi, sannan Allah zai ba shi dawwama. A don haka da farko wajibinmu ne mu bi Allah, mu bauta masa don mu samu yardarsa. Ta jaddada. Dangane da jarabawa a harka Islamiyya, malama ta bayyana cewa jarabawa mun yi ta shiga kenan har ƙarshen rayuwarmu. Ta ce, ina ga wannan harka waƙiyar Buhari babbar waƙi'a ce ko? To wanda zai zo nan gaba ya fi wannan. Ta lurantar ta ƙara da cewa, ni ko an turo min wasiƙa cewa Allah ya ƙara min tsawon kwana bana cewa amin. Saboda ban san me zai faru da ni ba in nayi tsawon kwana. Ta nanata. Malama Zina ta ja hankalin 'yan uwa mata da suke makarantu wajen kiyaye hijabi. Ta ba da misalin cewa, a lokacin muna jami'a in na saka hijabi har ji nake kamar ƙasa ta tsage na faɗa tsabagen tsokana ta da mutane suke yi. Wasu in ina tafiya sai suna cewa matan arewa saboda tsokana. Domin a kaf faɗin jami'ar iya ni ce kawai nake saka hijabi a lokacin. Saboda haka ɗan harkar musulunci a ko'ina ya tsinci kansa ɗan harka Islamiyya ne shi, ta tunatar. Da take bayani dangane da halin da duniya take ciki kuwa kafin bayyanar wannan da'awa. Ta ce halin da duniya take kafin Sayyid Hafizahullah ya fara wannan kiran a lokacin riko da addini ya yi rauni. Lokacin kana maganar musulunci za a ce kana da matsala. Sannan ko a makarantu a lokacin in za mu je sallah sai dai mu ce za mu je mu yi wani uzuri, sai mu je mu yi sallah, mu dawo saboda raunin da mutane suka yi da addini. Ta ƙara da cewa amma yanzu ana ba da damar saka hijabi. A ƙarshe ta bayyana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo mana da shiriyar da tafi, kuma ya bar mana waɗanda za su ci gaba da koyar da mu wannan shiriya. Allah baya barin al'umma ba tare da wani mai kira ba. Ta haskaka. Bayan kammala jawabin nata, aka ba da damar tambayoyi, sannan aka rufe sashin farko na rana ta uku da addu'a. Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga